Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wannan rigima ce ta 'yan siyasa guda biyu, magana ake ta manyan 'yan siyasar jihar Kano, wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje da kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ta yadda har yau wutar gaba a tsakaninsu take ci gaba da ruruwa, yanda muka tabbatar da cewa babu mai kashe wannan wuta sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duba da yanayin yanda waɗansu maganganu da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wayewar garin yau ya fito yana faɗa, wanda har gidan jaridu suka ɗauka suka fara broadcasting ɗin abin, wanda ya tabbatar da cewa cikin waɗannan maganganu na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso babu maganar sulhu da Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika ana ganin cewa idan dai har waɗannan maganganu da yake faɗa sun tabbata, to lallai babu shakka babu abin da zai sa su ƙara zama inuwa ɗaya da Gandujen, wanda kuma za su tabbata a matsayinsu na abokan gaba, saboda abubuwan da Injiniya Abdullahi Umar Ganduje yake wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sun yi tsauri, a cewar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason, wanda ya bayyana dalilansa da hujjojinsa da kuma nuna ganin cewa hakika kamar akwai matsala a dangane da Gandujen, wanda yake tabbatar da cewa babban matsalar ba za ta wuce hasada da baƙin ciki kamar yadda aka yi mai nisa kamar sama da ƙasa a tafiyar siyasar da ake a jihar Kano ba, wanda kuma duk mutumin da aka yi mai nisa akan wani al'amari na rayuwa yana da kyau ya fawwala wa Allah. Wannan shawarar Kwankwason ce. Kafin mu je cikin labarin mu ji menene Kwankwason yake faɗa a dangane da shi kansa Gandujen da kuma irin abin da Gandujen ya mai, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawa. Ka sani na sani kun tabbatar da abin da yake tsakanin waɗannan 'yan siyasa guda biyu, Abdullahi Umar Ganduje da kuma shi kansa mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, dukkan su tsofaffin gwamnoni ne a cikin jihar Kano, wanda wutar gaba ta fara shiga tsakanin su tun a kwanakin baya, ko kuma mu ce tun a shekarun baya, wanda ta kai ta kawo da har ta kai ta kawo ga Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Injiniya Abdullahi Umar Ganduje an ja tunga a ɓangaren fagen siyasa, wanda kowa ya fitar da ɗan takararsa wanda yake so ya gaje sa bayan ajiye mulkinsa, wanda kuma a daga bisani shi kansa Abdullahi Umar Gandujen dama mun san da cewa Kwankwason ne ya ajiye shi, bayan da shi ma ya ga wuyansa ya yi kauri sai ya ce bari ya yaye Gawuna, wanda wuyansa ya kauri ya yaye Gawuna. Shi ma kuma ta ɓangaren Kwankwaso dama can wuyansa ɗin ya yi kauri tun da shi ya yaye Gandujen, sai ya ƙara yaye Abba Kabir Yusuf, wanda a zaɓen da aka gudanar na shekarar 2023 Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu ya lashe zaɓen jihar ta Kano, wanda a daga bisani aka maka Nasiru Yusuf Gawuna a ƙasa. Wanda shi kuma da cewar Injiniya Abdullahi Umar Ganduje yana da gwamnati a hannunsa, wato dai shi ɗan ɓangaren Tinubu ne, haka zalika yana cikin jam'iyyar Tinubu. Nan take ake zargi da wasu wasan ganin cewa za a ƙwace wa Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnatin sako don irin gabar da take tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda har ta kai ta kawo har yau har gobe ake ta shari'ar a kotu wanda ba a karkare ta ba, ba kuma a kawo ƙarshen ta ba, wanda ake ta kira cewa Gawuna is coming, Gawuna is coming. Wanda a daidai wannan lokaci da ake ganin gwamnatin Abba tana cikin tangal-tangal haɗe da tashin hankalin ganin cewa za a ƙwace zaɓen ba za a ƙwace ba. Wanda yanzu kuma sai muka je wata sabuwar magana ta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda yake bayyana wa duniya cewa hakika Ganduje ba komai ne yasa yake mai zagon ƙasa a tafiyar siyasarsa ba sai don cewa shi ya kasance sun kasance kamar 'yan uba ne kuma kamar kishiyoyin juna ne, yadda yake jin yana jin haushin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, akan haka babu abin da ba zai iya ba. Sai dai fa Ganduje ya buɗe idon sa ya tashi daga bacci, dukkanin abin da ya zo da shi to babu shakka an fi shi, aka zalika an fi shi tsoron Allah, an kuma fi shi riƙe Allah da sauran abubuwa waɗanda suka kasance na yau da kullum. Wannan shine dai masu.